Bismillahirrahmanirrahim. Rigar Saje, babi na 10. Domin Allah ta riƙe kuma ta san zai dubi yaranta ya kare mata su a duk inda suke. Malik da Sakina. Ranar da suka sauka a Spain ta yi zaton Malik zai kai ta irin wajen shaƙatawar nan da wuraren ban sha'awa. Amma sai ta ga ba inda suka je sai shi ne ma ya ɗan fita bai daɗe ba kuma ya dawo. Shi ma kuma tun daga ranar bata kuma sanya shi a idonta ba. Sai da aka yi kusan kwana 5 sannan ne ta gansa ya shigo da kaya ƙanana. Yana tsane jikinsa da wani ɗan shawul da alama ya ɗan motsa jiki ne. Da dare ya yi ta ci uban kwalliya da wata rigar barci ta nufi ɗakinsa. Yana fitowa daga wanka kenan ita kuma tana shiga. Kallonta ya tsaya yi yana jin wata sabuwar tsanarta na shigar mai. Ita ko kaɗan fa ba ta burge sa. Ya yi ya yi ya sa ta a ransa ko yaya ne amma ya kasa. Takowa ya har gabansa. Cike da kirsa ta ɗora hannunta a kan ƙirjinsa tana kashe masa ido. Murmushi ya mata ba wai don ta burge sa ba a'a. Sai don yana son yau ya ƙure wa iskancinta. Cikin nasa salon mai tafiya da ita ya rungumo ta jikinsa, sannan suka dangana da gadon da ke tsakiyar ɗakin. Tun tana jin ta duniyar sama sai ga ta ta fara neman ɗauki. Haƙuri take ba su tana kuka da iya ƙarfinta amma ko gizau bai yi ba. Haushinta da tsanarta su ne suke kuma samun mazauni a zuciyarsa. Bai taɓa zina ba, bai san yadda mace take ba. Amma a yau ya tabbatar ya haɗu da macen da ta watsar da kanta a titi. Tunawa da ya yi da Maryam ɗinsa tuni wata kuzari ta kuma kwasarsa. Yana jin bai kai ya sauka a kanta ba haka. Ya kamata ya nuna mata a maza ma akwai namiji. So yake ya kawar mata da duk wata banzar tunani da take yi a kan maza. Mazan ma ai suna suka tara. To shi kam yana cikin mazan da ba a isa a raina wa iyawarsu ba. Sai da ya tabbatar ya sauke mata duk wani motsi da ke kanta sannan ya sarara ya bar ta. Yana kuma jin tsanarta. Bayan ya fito daga banɗaki ne ya kalle ta sai sauke ajiyar zuciya take. Kallon banza ya mata ya ɗauke kai yana ƙarasawa jikin wardrobe ɗinsa. Ki tashi ki wuce kicin, abinci nake so mai ɗan nauyi, yunwa nake ji. Na zo na yi aikin da babu abin da ya ƙara min sai yasar min ɗan abin da ke cikina. Maza ki tashi kar ki ɓatan lokaci. Kallonsa take da mamaki sannan ta kalli agogo 11:40 na dare. Tana shirin mai magana ya juyo yana watsa mata kallon da ya sa ta yunƙurawa ba shiri, tana ciza baki. Fita ta yi tana dafa bango don jan ƙafafuwanta take kamar ba a jikinta suke ba. Da harara ya bi ta yana banka mata tsaki. Sarai ta ji sa, sai dai ba ta da yadda za ta yi. Burinta kawai ya gama shigowa hannunta. A lokacin ko kallon Mairoji ba za ta yarda ya sake yi ba balle ya yi tunanin dawo da ita cikin rayuwarsa. Tuwon semo ta yi don ta ga akwai garin, sai miyar alayyahu da ta mai. A ido kan miyar gwanin ban sha'awa don ta sha mai ga kuma ɗaukar ƙamshi da take. Cikin mintuna 30 da wani abun ta gama komai ta kawo mai har ɗakinsa. Yana kallon miyar yawunsa ya tsinke domin kuwa da gaske yunwar yake ji. Abincin ya janyo yana taɓa tuwon ya biyo hannunsa, alamun bai dahu ba. Sai bai ji komai ba, don ko iya miyar ma ta isa ya ci ya sha ruwa. Yana kai miyar bakinsa ya yi ɗan jim, sannan a hankali ya maida ta bakinsa cikin ɗan bowul ɗin da ta ajiye mai don wanke hannu. Tashi ya yi ya je har ɗakin ta ya samu ta fito wanka kenan. Hannunta ya kama har zuwa nasa ɗakin ya zaunar da ita ya ce cinye shi tas ko ɗigo ba na son gani. Kai ta girgiza ta ce wallahi yaya a ƙoshe nake, ka ci kawai. Wasa nake da ke kenan, maza cinye su kafin na tattaka ki a nan. Jikinta na rawa ta ɗibi abincin ta kai bakinta. Ita kanta sai ta kasa haɗiyewa, domin kamar ta yi ɓarin magi ne a ciki, don ya yi yawa sosai. Haka tarugun da ta sa kamar zai tsaga mata baki. Tashi ta tana kallonsa ta ce don. Bai saurare ta ba ya nuna mata kayan ya ce yi waje da su wawiya kawai. Ashe ba iya kanki ne baki killace ba hatta abinci ma baki san yadda za ki sarrafa shi ba. Sumi-sumi kuwan ta ɗebi kayan ta fita tana gunguni. Da kansa ya shiga kicin ɗin ya samar wa kansa abin da zai sa wa cikinsa. Sai yanzu yake jin takaicin sallamar kukunsa. A ganinsa ai mace zai kawo gidan ba shi da matsala da abinci. Irin wannan rayuwar ita take wakana a gidan Malik. Domin yanzu da kansa zai shiga madafa ya dafa abin da yake so iya cikinsa. Ita kuma idan ta ga dama ta haɗa kwamacalarta ta ci, bai dame sa ba. Kuma tun daga wannan lokacin bai kuma neman ta ba, domin ko kaɗan baya marmarinta, zaɓin malam ce a ransa. A kanta kuma yake son ya fara jin yadda ɗanɗanon mace yake. Kusan watansa 2 amma babu wata ko 'yar shaƙuwa da ta fara shiga tsakaninsu. Koyaushe daga tsawa sai hantara.
Idan ya mata hakan ita kuma maimakon 'yar kirsa da shagwaɓa sai dai ta wuce tana gunguni. Ko kuma idan rashin kunyar na kusa haka za su haukata gidan da cacar baki yana faɗa tana maidawa. Sai idan ya gaji ya kanta don makewa, ita kuma ta gudu don ta san lafiyar jikinta. Oga, ka fita harkata don Allah ka bar ni na auri wanda nake so. In dai don ta 'yarka ne ka ɗauki kayanka amma don Allah ka bar ni na shaƙi iskar 'yanci. Bai kalle ta ba bai kuma kula ta ba sai ma surutun su da suke yi da Simra, don yarinyar ta yi wani mahaukacin sabo da shi. Tashi ta yi za ta fice daga falon ya ce, kina sa ƙafarki a waje za ki ji sanarwar ɗaurin auren mu kuwa da ke. Ki dawo ki zauna har sanda zan sallame ki. Zaman ta kuwa tana sakin kuka, domin da irin wannan damar yake juya ta son ransa. Ga shi kuma babu wanda ya isa ya ce mai bai yi daidai ba. Wanda ma yake ɗan jin maganar sa Malam Saje to shi kuma tuni ya koma dutse. Don haka yake mulkar kowa a gidan yanda ya so. Barin ma Mairoji ta ji labari. Laura, kar ki sauka ƙasa na faɗa miki, Yaya Ahmad da matarsa ne fa a falon. Kar ki je ki yi abin da za a ji kunya don Allah. Kuma fa wannan shigar taki bai kamata ki fita da ita ba. Ko sauraron Ummi ba ta yi ba ta fito ta nufi downstairs. Kallon bakinta da take cinna mai yayi yana murmushi. Akan wai ya hana ta robar yaji da ta ɗauko a kicin bayan ta sa an mata wainar fulawa. Ganin yana kallon ta ya sa ta kuma cinna baki tana son fara mai shagwaɓar da koyaushe take narkar da shi. Bata ankara ba sai jin saukar bakinsa ta yi cikin nata. Ido ta zaro tana son tunasar da shi a ɓangaren Mama fa suke ba ɓangaren su ba. Shi kuma ya ƙi ba ta damar hakan. Domin da gayya ya ga saukowar Laura kuma ya san zuwa za ta yi ta zauna musu kamar yadda ta saba ta sa su a gaba. Shi ya sa ya yi hakan. Sai da ya gaji don kansa sannan ya ƙyale ta. Ita sai lokacin ta kula da Laura ɗin da ta yi suman tsaye. Kunya ta ji ta kama ta, amma sai ta share kawai ta ɗauki farantin wainar ta fice tana jifar Ahmed ɗin da wani kallo da ya sa shi tashi ya bi ta yana sakin murmushin zan kama ki ne. Taɓa ta da Ummi ta shi ya dawo da ita hankalinta. Murmushi Ummi ta yi ta ce, na faɗa miki ai kar ki sako. Duk kawaicin masoyan nan yau kin kai su maƙura sun nuna miki abin da idon kike son gani. Sai ki je ki sauya shiga ai. Wanda kika yi domin sa bai san kina yi ba. Dan iska ne ke wahal da mai kayan kara. Tsaki Lauren ta saki ta wuce ɗakin sa kamar ta tashi sama. Ita gani take kamar da haɗin bakin Ummi a wannan wulaƙancin da ake mata. Ɗaki ta shiga ta fashe da kuka mai cin rai tare da alwashin sai ta kori Kausar daga gidan ta maye gurbinta bayan wata 6. A wannan lokacin zuwan Malik ɗaya shi ma kuma da rigima aka rabu don ya je mate akan lallai a ba su Mairoji ya taho da ita. Amma da yake Saddiƙu ya gama murɗe kambunsa sai kowa ya ce mai a'a, haka ba don ya so ba ya haƙura ya koma shi kaɗai. Ko da ya je wa Mama da maganar sun ƙi yarda ya taho da ita. Ta ji haushin abin sosai don har ta nemi faɗa wa baban Mairojin. Amma sai Abba ya dakatar da ita ya ce a bar su dai a ga iya gudun ruwansu. Duk abu dai ba za su aurar da ita ba sai da yardar mahaifinta da kuma danginsa. Da wannan ya samu ya shawo kanta don ta ɗau abin da zafi. Shigowar ta falon kenan ta yi sallama ta ji ba a amsa ba. Hakan ya ba ta cewa Mama tana sama. Zama ta yi tana ɗan riƙe bayanta da yake mata ciwo kaɗan-kaɗan. Saukowar Ummi daga sama ya sa ta mai da kanta tana kallon ta. Murmushi ta yi mata tana ƙarasowa wajenta ta ce, "Antinmu sannu da hutawa." Ita ma Kausar murmushin ta yi ta ce, "Yauwa yauwanmu Ummi. Yanzu ni ma ai na shigo, ina Mama ne da Laura? Ko don ita Laura ana makaranta ai." Wallahi tana can, barin ma yanzu da suke shirin jarabawar second semester. Me za a kawo miki ki ɗan taɓa? Yamutsa fuska ta yi ta ce, sa Haula ta min ɗan waken rogo sai a yanka kabeji da kwakumba da tumaturi. Yau haka nan da shi na tashi ina kwaɗayin ci, taimaka min please. Dariya Ummi ta sa tana miƙewa ta ce, Allah antinmu idan bebin nan ya zo sai na mintsine sa. Ya mayar mana da ke acici abin da ba ɗabi'ar ki ba. Ba ruwa na tsakanin ku ɗanki ne ai. Idan ya zo ki zane sa ma ban damu ba. Ni dai a yi sauri a sallame ni tun ban fara malele kuwa a ƙasan kafet ɗin nan ba. Mama da tun fara maganar su take jin su murmushi ta saki tana ƙarasa saukowa. Ƙaunar Ummi da Kausar ɗin na ƙara ninkuwa a ranta. Zamewa Kausar ta yi ta gaida maman tana sunkuyar da kai da gyara hijabin jikinta. Ita nan kar mama ta ga cikinta da ya fara fitowa ɗan watanni 5 da kwanaki. Murmushi kawai maman ke yi ta zauna tana jan Kausar ɗin da hira. Malik, watanni kusan 8 da aurensa amma har yau baka taɓa nuna min matarka ba. Wannan amintaka ce kuwa ko dai baka yarda da ni ba ne da kake ɓoye min iyalinka? Bai kalle sa ba bai kuma amsa masa ba ya ci gaba da abin da yake. Sai da Ketu ya kuma damunsa da mita sannan ya ɗan numfasa yana kallon sa kamar ba zai ce komai ba. Sai ya ce, Idan an jima sai mu je ka ganta, maybe ka samu sukuni. Yana faɗa ya tashi ya bar shi nan. Da ido Ketu ya bi shi yana jin tsanarsa da kishinsa na wanzuwa a ransa. Kwafa ya yi yana kunna sigarin da ke hannunsa yana gyaɗa kai. Da dare kuwa bayan magariba Ketu ya iso gidan. Sai da ya kira Malik ya sanar da shi ga shi a bakin ƙofa sannan shi kuma ya zo ya shigar da shi. Lokacin Sakina tana zaune ne tana gyaran farce. Sallama ya kamar yadda addini ya ce kasancewarsa musulmi ɗan ƙasar Pakistan. Ba laifi. Ya samu tarba sosai daga wajen Sakina, ko don wannan shi ne karon farko da wani baƙo ya taɓa shigowa gidan tun da ta zo. Sai abin ya ɗan ba wa Malik mamaki. Amma ya kau da shi saboda tunanin da ya na yau ta fara ganin wani ya shigo inda suke. Kiran da Ahmad ya mai ne ya sanar da shi ya duba imel ɗinsa ya turo mai wani saƙo, kuma yana buƙatar ya duba sa yanzu don amsa yake so da gaggawa. Tashi ya bayan ya ɗauki excuse yana barin wajen. Ketu ya kalli Sakina da ta sake abinta kamar tana tare da na gida. Lasar bakinsa ya ce, gaskiya ke kyakkyawa ce. Murmushi ta tana jin kanta yana ɗan fasuwa ta ce, na gode. Kai ya girgiza ya ce, ban kai ki ba, ai mace duk inda take ta fi namiji kyau. Ko baki san da wannan batun ba? Kina da ƙira mai kyau, ga ki yarinya mai ɗauke da ƙuruciya. Me ya kai ki zaman takura da rashin 'yanci? Kallon rashin fahimta ta mai sai ya matso kaɗan cikin murya ƙasa-ƙasa ya ce, tun da kika zo ya kai ki yawo, kin ga wani na zuwa inda kuke? Ko ya taɓa fita da ke wajen wasan ƙwallo ko wajen shan ice cream? Duk ciki babu abu ɗaya da ya aiwatar miki, amma kina zaune kina murna kin auri Don. Ba zuga ki zan yi ba, amma yadda kike da kyau ɗin nan ki tashi ki ƙwaci 'yancinki da hannunki, idan ba haka ba zai mai da ke mai gadinsa. Gyara zamansa ya yi yana kallon ta ƙasa-ƙasa, shiru tai tana tunanin maganarsa. Kuma idan ta ɗora ta a mizani tabbas yana da gaskiya. Maganarsa babu ƙarya. Amma duk da haka tana buƙatar nazari da shawara a kan hakan. Kallonsa ta yi za ta yi magana ya ɗaga mata hannu ya ce, ungo wannan, lamba ta ce. Duk sanda kika yanke hukuncin da ke ranki za ki iya tuntuɓa ta don neman shawara ko ƙarin bayani. Karɓa ta yi tana cusa ta cikin rigarta, daidai Malik shi kuma ya dawo daga nan aka ɗan taɓa hira. Sannan Ketu ya masu sallama ya fita. Bayan ya ajiye mata uban damin kuɗi wai ta sayi kayan kwalliya. Bayan tafiyar Ketu shiru tai tana kuma yin tunani akan abin da ya ce mata. Tabbas da gaskiyarsa kuma babu alamar wasa a maganarsa. Ajiyar numfashi ta sauke tana ƙiyasta yadda za ta faso gari ita ma nan da ɗan wani lokaci. Murmushi ta saki tana jin kanta na wani juyawa. Bayan kamar kwana 3 ta gama yanke hukuncin da ya mata. Namba ɗin da K2 ya bata ita ta kira. Bugu biyu kuwa ya ɗauka. Bayan sun gaisa take faɗa mishi ita ce matar Malik da ya ba wa namba ranar. Ya ai na ɗau murya, yanda muryarki take da daɗin nan ai ba za ta yi wuyar ɗauka ba. To ya kike ne, kin yanke hukuncin ko kuma kin fi son ki yi ta zaman ƙunci kamar a jail? Na gama yanke abin da zai fishe ni, sai dai ni ban san dawan garin ba. Kuma ba ni da wasu kuɗi a hannuna da zan ɗan wataya da su. Murmushi ya yi a ransa ya ce an zo wajen.